Wai sai yanzu kika san na tashi?
Ƙarewar tashi ma ga ta a gabana?
Wai Fadila, ina mijinki amma gaisuwar kirki ko kallon arziki, ballantana ina kwana, ba za ta taɓa haɗa ni da ke ba. Ki tuna ni mijinki ne, auren soyayya miki. Wallahi ina tausaya wa rayuwarki idan kika ce irin wannan halin za ki ƙara shi.
Kamar yadda kake mijina haka nake matarka. Sannan kamar yadda Umar yake da haƙƙi akan Fadila, haka Fadila take da haƙƙi akan Umar. Da haka ni tun ɗazu kwalliya nake yi. Ina busy.
Yanzu Fadila, kwalliyar da kike yi da kallace-kallacen da kike na TV ya fi ni muhimmanci kenan?
Ko da bai kai ka muhimmanci ba, za ku yi kunnen doki. Da ce babu kwalliyar nan ba za ka gani ka ce kana so ba. Sannan kuma da ba za ka ce in ba ni ba sai rijiya.
To ya labarin abinci na? Kin yi min breakfast?
Ban dafa ba.
Me yasa?
To shi mijin me yasa bai shiga ya dafa wa kansa abinci?
To ai mata aka sani da shiga kicin su dafa wa mazajensu abinci. Ba wai mazajensu su shiga kicin su dafa musu abinci ba. Haba Fadila.
To gaskiya ba yunwa kake ji. Da kana jin yunwa da ka je ka girka wa kanka, ni fa ban cika son namiji mai ganda ba. Kuma shi kenan sai da a yi maka, kai ba za ka wa kanka ba. Ha, ka shiga kicin ka girka wa kanka abinci, dole sai ka jira sai sanda ne maka.
Fadila, kina shirye?
Mu shirye wa gaba ɗaya.
Madam, kin san tun ɗazu ke nake jira. Bayan wannan, tun da na tashi da safe, kin san cewar ina buƙatar in samu breakfast. Haka zalika, ko kula ni baki ba. Na zauna ina ta jiran ki a ɗaki, ce mun komai ba. Na fito falo na zauna. Sai ka ce wanda yake jiran wani chairman na local government.
Amma kuma ka san ka daidai. Ko ka samu labari ne?
Anyway, ni na ti.
Ti kuma. Ni fa na taso a gidan ban saba gani ana shiga kicin da safiya ba. Ne suke mana girki. Amma me yasa kullum sai ka ce sai na maka girki? Kuma sanda zaka aure ni ba mu da kai akan cewa zan ga maka girki. Ka gani? Ruwan zafi nake sha da ganyen shayi.
Karka. Wallahi da na san haka ne ko?
Da ka san me? Ka faɗa mana ya ƙasa. Ai kawai abu guda ɗaya na sani. Idan ka gaya min baƙa, zan faɗa maka baƙa. Simple.
Ba damuwa. Ni zan fita. Babu wani abu ne ko?
Kana buƙatar komai.
To ɗauko min kun jakata mana ko?
Jaka kuma. Amma wallahi da abin dariya kake. Kai da zaka fita? Ka shiga mana ka ɗauki jakarka daga nan ka wuce. Gaskiya kana da problem. Abin da zai sa kwalliya na ya lalace kai abin da kake so. Dan Allah ka je ka ɗauko abu. Dama ya tafiya za ka kawai ɗauko daga nan sai ka wuce.
Amma dai za ki samu takalmi ko?
Jaka ma ban ɗauko maka sai polish ɗin takalmi. Kai me yasa kake yin haka ne? Ni na fahimce kamar kwalliya ta ne kawai baka so. Kullum so kake kwalliya ta ta lalace.
Me hakan kuma? Me dalili?
Babu wani dalili.
Kaina fa nake son jin gyara.
Then, so what? Ba za ki iya wanke kanki a cikin gida ba ne? Na ga duk wani mai ko shampoo da ake amfani da shi wajen wankin kai kina da shi. Sai ki samu ɗinki a cikin gida. Ko salon sai an fita yawo ne da aka saba. To na ce ba za a fita ba.
Kenan mutum ba ka. Kullum shi ke.
Da Allah ɗan bar gurin nan. Kar ki samun ciwon kai. Sai wacce min yawa.
Yau kuma na zo maka mayya? To bari in zauna, in yaso sai na lashe ka. In yaso bari in zauna sai in takura maka ɗin. Inda takura ne ba ka son mura ko? To bari in zauna kusa da kai. Me yasa na ta kiran ka baka son ɗaukan waya?
Menene matsalar ki da wayata? Ko in ɗauka ko kar in ɗauka? Me ruwanki a ciki?
Saboda ina so in ji da wata ƴar iska kake waya, shi yasa kake ɗaukan waya, saboda kana ji kike murmur da kuɗi.
Saboda idan ban ɗauka ba ina tsoron kar ki yanka ni ko? Shi yasa na kasa ɗauka.
Wai ina zuwa tukuna, Umar. Wai a ce kaman kai za ka faɗi ba nauyi? Ka kalle ni fa yanda nake. Menene ba na rasa da haka kake kula wasu mata?
Saboda kin rasa abubuwa da yawa. Kin rasa kwanciyar hankali, kin rasa nutsuwa, kin rasa hankali. Shi yasa nake biye-biyen matan.
Ni fa ga nauci ba.
Me yake nufi?
Kamar yadda ka ji.
Allah ya tsine wa auren jahila. Wallahi Fadila, tun da na aure ki kawo yanzu da nake maganar nan a gaban ki, baki faranta min rai ba.
Kuma ni ma haka zalika, tun da na aure ka baka taɓa faranta min rai.
Daɗin abin mun san ire-iren ku. Kur'ani ya bayyana irinku. Hadisai sun fassara irinku. Shi yasa ba na jin komai a raina. Amma ki hankali. Lahira za ki dinga duba. Na bar miki gida. Ki jinya kanki.
Ya ka ji girkin nawa yau?
A'a, ya za ki cire ni daga ciki? Girkin mu ya kamata ki ce, inda ke kika yi rabi ne rabi.
Ai duk wani abu da ka gabatar a cikin kicin ɗin nan ƙarƙashin umarni na yake, shi yasa aikin ya zama jamilin jidda.
Gida ina da ke ki cika yaban kanki da yawa. Kina yaban kanki. To a bani fagen a gani mana baki sha mamaki ba.
Ai gaba ta fi baya yawa.
Ya magana da muka da wurin tafiya duba kanwar ki Zara'u?
Ba matsala, in ka ce na je sai na je.
Ba wani matsala, amma dai ya kamata ki tafi da wani abu a hannunki, bai kamata ki je haka.
Kada ka takura kanka. In na je hakan ma yayi.
A dai tafi da wani abin a kyautatawa.
To.
Ba na so ki musu, ba na so aikata ne. Shirya nan anjima zai musu.
An gama ranka ya daɗe.
Ina za ki kuma?
Ba ni minti kaɗan, yanzu za ka gani.
Ya aka yi ko daɗi? Shikenan kenan, kin ma share ni, kin ma manta ma da ni gabaki ɗaya.
Ko kuma ku ne ba kwa neman mu ba?
Kin ga yadda kika zama saboda jin daɗi.
Ni ko ina so zan tambaye ki, wai ni ina Maryam kuwa? Kin san tun da aka yi biki na Maryam bata zo gidan nan ba?
Ai Maryam tun da muka gama makaranta da ita, sau ɗaya muka haɗu da ita a bikin wata ƙawarmu, har ta tambaye ni ke na ce da ita kina nan.
Ai shi kenan ta sha zamanta. To yanzu dai ba ni labari, an samu miji ko kuma dai har yanzu shiru?
Ba labari. Muna nan har yanzu muna jira hannun Allah.
Shi kenan, Allah ya kawo na gari.
Amin. Mu ma mu gan kanmu a ɗakinmu kamar yadda kike. Ba abin da ya dame ki.
Haka kike gani?
Fadila, ai kowa ya ganki ya san baki da matsala.
To ai shi kenan, amma ina son ki san cewa mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo.
Ya na ga gidan a kulle, ina kika je ne baki sanar da ni ba? Amma menene dalilin haka da har kika fita baki sanar da ni ba? Fadila, wannan abin da kika yi kuskure ne. Wai waƙa kike so in rera miki ne? Ki fita daga gidana baki sanar da ni ba dan ban isa ba. To a ina ma kika aje min mukulli? Hello Jafar. Hello Jafar. Kana ina ne? Okay. Okay. Mhm. Ke. Ke. Ke.
Yanzu saboda Allah in kana so ka yi min magana ba za ka yi min a hankali ba sai ka tsorata ni?
Wai Fadila, ba ki da wani aiki a gidan nan da ke ki kwalliya sai dai ki toshe kunnen ki ta jin kiɗa. Sai ki ce ba mata aure ba. Matar sunna. Wallahi ina guje miki ranar da zaki haɗu da fushin Allah, kuma na san nan gaba kaɗan zaki da na sanin wannan abin da kike a cikin gidan nan.
Ni dai gaskiya idan ba za ka faɗi alkhairi a kaina ba ka yi shiru.
Wani alheri kika yi da zan iya faɗa a kanki? Gaya min. Ba ki da aiki sai dai jin gangan shaiɗan. Daga aikin Iblis sai dai aljanu su hau kanki. Wata ran ban sani ba ma ko ina kwance ki far min.
Cin fuska dai babu kyau.
Sai a daina abin da ake yi. Kuma kina tunanin haihuwa. Yaran ki su taso su zo su tarar da ke kina haka.
Gaskiya ni abin ya takura. Haba.
Ba damuwa, kar ki ji. Abinci ba kin dafa abinci? Na ce kin dafa abinci? Yau kuma da kuka aka tashi kenan.
Anyway, ni zan fita.
Amma dai Umar, gaskiya abin da kake ba kyautawa wallahi. Miji ya zo ya tarar da matar suna kuka, tambayar ta yake yi, amma kai dariya kake mu.
To dan me zan tsaya ina ɓata wa kaina lokaci wajen tambayar ki me ke damun ki? Bacin na san ina da abubuwa muhimmai da ya kamata na yi, ba in tsaya ina ta tambaye tambayen cewa wai me ke damun ki ba. Hasali ma, ni kin fi min kyau a haka.
Kana nufin ni ce ba ni da muhimmanci kenan a wurinka?
To, da kina da shi ake ga ba zan faɗa ba. Kuma abin da bakina kenan ya faɗa, kunnen ki. Wallahi ni da za ki dinga tarar da ke a haka da na ji daɗi. Ki taimaka min yanzu idan na dawo in zo in tarar da ke kina ci gaba da yi mana. Yanzu ke bara ba sauƙi zan yi.
Haba. Ko dai wallahi. Na san abubuwan ne sai a hankali. Allah ko? Eh. Abubuwa na kyau.
Salamu alaikum.
Haba da Allah. Eh. Ok, to ba da ma.
Wai ba za ki iya amsa sallama ta ba ne?
Da Allah ba. Da ka shigo ai kai baka yi sallama ba.
Ok, na yarda. Ai ba za ki ji ba. Saboda shaiɗan yana ta miki ganga a kunne. Ba ku. Amma ku ba ki amsa sallama ta ba, kina juyo ki kalle ni ki ga na shigo gidan nan lafiya ko ba lafiya ba.
Tun da ka shigo da ƙafarka. Ba kawo ka aka yi ba. Ba lafiya ka ƙalau ko?
Wai Fadila, yaushe za ki gane cewa zaman aure kike yi ibada ki riƙe ta ba riƙon sakai. Kin san irin wannan halin naki ya sa ire-iren ku suke yin kwantai ke zama zawarawa a gari ta yawo suna bilibili.
Umar, ina son ka kalle ni da kyau sama da ƙasa. Ka ga alamun zan yi kwanto? Ka fito kawai ka ce min ka gaji da ni. Idan ka gaji da ni ka sallame ni sai in tafi. Kai ka san cewa idan na tafi ba zan rasa masoya masu sona ko?
Na ji magana. Amma ki sani, ni dai idan yanzu zan fita ina neman auren, wallahi sai na gaji da 'yan mata wanda za su fito suna so. Ba ke. Ke ku sai dai a miki tsori.
To bari, wannan ni da ba ka son zauna a falon. To bari in shiga daga cikin ƙyale ka a falon kai yadda ranka yake so. Inda ka dawo cikin gidan da sai ka ɓata min rai, ka tafi a falon.
In kin ga dama, ki kira duk wanda yake so. Wannan balagazin kawai. Ke wallahi ba za ki wani ba. Abokina, in tambaye ka mana.
Ina jin.
Wai dan Allah ya kake da matarka? Ni fa billahi allazi la ilaha illa huwa na kusa sakin Fadila.
Saki. Ai saki ba abu ne mai kyau. Mun Allah ma baya son saki. Sai dai ni gaskiya aure ya canja mun rayuwata.
Dan har lokaci na kan ji tausayin wanda ba shi da shi.
Me yasa ka ce haka?
Wani sa na ce haka saboda muna zaman lafiya da matata, tana kiyayewa da duk abin da nake so da duk abin da bata so da bana so. Sakamakon lokacin ina goro sai abin da na
Ni kwatawa ciwon kai ce. Wallahi duk maganin da ka gan shi a yanzu a kusa da ni to paracetamol ne ko Panadol. Kuma duk ita ta ja min wannan ciwon kan kullum a cikin caja min kai take.
Lalle abokina kana cikin matsala.
Sannan kuma ga zargi. Ɗan kataɓus kaɗan fa zargi, zargi, zargi.
Amma gaskiya ya kamata ka yi ƙoƙarin gyara gidanka.
Ka san wata babbar matsala? Ba abin da ta iya in ba kwalliya ba. Sai ta maka awa 5 tana kwalliya. In ta fito yadda ka san aljanna ta ɗauka kyau take yi.
To kai banda abinka ai kwalliya abin so ce.
Banda irin ta tattaras. Yadda ka san dusa ba. Kaga mace kamar aljana fiki fiki.
Kin shirya kenan. To shi kenan Hajiya ta gani nan. Gani nan. Abokina abin da zai faru ni zan tafi nan ba ta fito. In yaso za mu ci gaba da tattauna abubuwan da za mu tattauna nan gaba. Ko?
Tunda matsala ta ba matsala ka bace, kai gidan ka ɗinke. Ai ba ne mana matsala ta ba matsala ka bace.
Haka nake.
Ga gidan ka ɗinke, sai da ta kira.
Matsalar ka matsala.
Ka ce kawai. Je ka ba komai. In dare yayi dare na shiga gidana.
Kai haƙuri. Zan je dai yanzu zan je da.
Na ce a da lafiya.
Ina sauke ta zan je.
Haba dan Allah. Lallai ce za mu tashi a bikin. Da na so kenan. Ki ce ranar za mu tashi kuwa. Kin kuna ranar aka yi min kin ga yadda suka yi kyau kuwa. Kwantar da hankali. Ai dole ma ranar ku za mu yi rawa na gaske. Allah dai gaskiya ne kawai.
Wai ba ki da hankali ne? Me yasa ba ki da kamun kai ne? Sai ka ce fara gaza. Gidan nan ba wanda ake jin muryarsa sai muryarki. Kin hana ni bacci. Kina da gidan nan. Ki zo ki same ni baki tarere ni amma kin yi ɗin murya. Kin hana ni bacci. Ni na ina ce ke ne.
Kai idan kana waya ka kana gaya min da wanda kake waya ne? Me yasa na zai dame ka ne?
Saboda a ƙarƙashi na kike, da haka dole in tambaye ki da ake waya, da ake waya.
Ba zan faɗa ba. Ai gwara ni da ƙawayena nake waya, kai kuma fa munafunci kake yi. Ba zan faɗa.
Idan ba ki gaya min da wanda kike waya ba, zan ƙara sanya miki mari kuma za ki ga wulaƙanci a cikin gidan. Abin ya yawa.
Gaskiya ni na gaji da wannan cin mutunci da wulakanci da kake mu kullum sai ka mu rashin mutunci a cikin gidan nan. Ana daga sama aka jefo ni ka tafi wani ba ni ma haifa ta aka yi.
Kullum sai kin samu ciwon. Ki sai ki saba. Zaune yake da matarsa lafiya, amma ni kullum kullum.
Ai shi saboda ya san ya kamata ne kuma wallahi ka ƙara duka ni a cikin gidan nan sai na rama don wallahi ba zan bari ba.
Kin san Allah zan murkuɗa bakin nan naki. Zan fasa miki na rantse da ke ne. Ana.
Wash, na gaji.
Wannan ita tafiyar da muka yi a ƙafa kike mana ce kin gaji.
Ai kafin ka zo mun je gidan kawun Musa kuma ba mu daɗe ba. Muka taho. Kaga dole na gaji.
To gaskiya ya kamata ki fara training.
Training yana da amfani don yana ƙona abin da jiki baya so na gudun kamuwa da ciwon suga.
To amma duk kin san da wannan me yasa kike ƙorafi?
Ka san ɗan adam, a yi zafi a ce an yi zafi, a yi sanyi a ce an yi sanyi, kuma na gani 'yar adam ce ko?
Zaɓina da ke wallahi kare kanki da gamsassun hujjoji.
Ga kiran sallar la'asar can ana yi, zama bai same ka ba. Ka san sallar la'asar da isha, rashin samun su a jam'i alamomi ne na munafukai.
Gaskiya ne.
Na ce ki tashi ƙarfe 11 ta yi ba.
Shikenan za ka tashe ni, ba za ka tashe ni a hankali ba sai ka razana ni.
Kin ga ko kin tashi kin yi sallan nan kawai zaki ne, amma fa ba a kan lokacin ta ba.
To wai kai zan yi wa sallah nan ne?
Kin ga in banda akwai haƙƙin nawa na magidanci in bayyana wa iyalina in kuma gaya wa iyalina gaskiya, wallahi da ba zan tashe ki ba. Ki je ki dan kanki. Amma wannan iskancin ku ba zan bari ki dinga kamun ki gida kina yi ba. Ki tashi ki sallah, kin ji ko?
Yanzu zan tashi ne, in ya so idan na yi sai ka sa cleaner ka goge.
Ya yi miki kyau. Kin san Allah, kin san Annabi. Idan kina ganin a gidanku can, a can kike da freedom inda sai lokacin da kike ga dama ki tashi ne, nan ba gidan ubanki ba ne. Ki san wannan. Kuma dole sai na takura miki in dai akan harka ce ta addini.
Ai yau Juma'a za ka iya ɗaukar lasfika ka je masallaci tunda yau da wa'azi ka tashi.
Kin yi daidai. Sai ki ta yi, amma wannan iskancin ba za a tashi gidana ba.
Salamu alaikum. Yaya na ganka da indomi a leda kuma.
Wanda da Allah ya kawo. Yanzu kin ga sai ki shiga kicin ki dafa min wani abu mai daɗi. Na san ki da hannu mai kyau, yi sauri.
To ina Anti Fadilan, ba ta nan ne ko ba ta da lafiya?
To fa, ni dai ga abin da na ce da ki.
Wannan kuma jakar waye ba a kwasa?
Ni kike tambaya ko kuma jakar? Ina ganin ai jakar ita ta fi dacewa ta baki amsa.
Ni fa amsa nake tambaya ba baƙar magana ba.
Ni ma ita na baki. Kina ina ne?
Anti Fadila, dama kina ciki?
Gani kuwa? To, baƙuwa muka yi haka da sassafe.
Wallahi.
Shi ne har da shigan mun kicin ba tare da izinin matar gidan ba? Umar, ni fa bana son irin haka. Ya za a yi ka dinga bari ana taɓa min kayana? Kayana fa na ƙasar waje ne, kuma odar su aka yi. Idan suka lalace ba wanda zai gyara min. Kuma ka san idan har ya lalace ɗin aka ce za a dogara da wanda zai gyara, ka san ba gyara min za a yi ba. Da haka a daina taɓa min kayana.
Wannan wani irin maganganun banza kike faɗa ne? Ki san irin maganan da za ta fito daga bakinki. Ki dinga tauna kalamanki kafin ki furta su.
Kai baka ji an ce mai komai ya komai ba ne?
Amma ko ba a faɗa miki ba.
Ke dakata, idan ina magana da mijina ki daina samun baki. Domin shi zai iya min ƙyale shi, amma ke baki isa ki min ƙyale ki. Kina ji na ko?
Dakata fa Anti Fadila. Ina raga miki ne kawai, ina ɗaga miki ƙafa domin kina matsayin matar yayana. Amma wallahi tunda kin nuna baki san mutunci ba, zan sa ƙafa na take mutunci.
Kin ga, zo ki ɗauki jakarki ki tafi gida, kin ji?
Amma yayi, kana ji irin abin da kake faɗa mu? Matar ka ce fa.
Na ce ki bar maganar.
Shikenan zan tafi. Amma duk nisan jifa ƙasa zai faɗo.
Ki gaida gida, kin ji ko? Fadila, abin da nake gaya miki. Amma ko wannan ya ishe ki izina. Wallahi idan baki gyara halinki ba, haka za a shigo gidan nan a dinga ɗaukar magana ana tafiya ana yama ɗiɗi da ke. Kowa sai ya ga baƙinki. Yanzu Ƙanwata ce, uwa ɗaya uba ɗaya, ta zo ta ga yadda kike min abinci a leda nake ci, ko kunya baki ji ba. Wannan hali irin naki, Allah wadai da shi wallahi.
Ai gaskiya na faɗa maka, saboda kayana na ƙasar waje ne, idan aka lalata ba mai gyara min. Da haka a daina taɓa min kayana shine kawai abin da nake buƙata. Simple.
Wannan abar an rufa miki asiri, kina neman ki tona kanki asiri.
Ka rufa min asiri ko na rufa maka asiri? Ni na rufa maka asiri, ba kai ka rufa min ba.
Kai, labarin nan ya yi daɗi, amma ban ji daɗi ba da ya ƙare.
Gaskiya ne labarin ya yi daɗi sosai, ƙwarai kuwa kuma akwai saƙo a ciki.
Ai marubuciya ta iya tsara littafi.
Ni ko dama ina so za mu yi wata magana da ke. To ya kamata mu zauna mu tsara yadda rayuwarmu za ta kasance da kuma rayuwar 'ya'yanmu kafin su zo.
Wani littafi mai suna Tarbiyyatul Aulad yana magana ne akan tarbiyyar yara. In ka fita ka siyo mana.
Ki ba komai in na fita in Allah ya yarda. Zan je in duba a can, zan je in duba a nan wajen masallacin gidan sarki, ai ana sai da zan je. Tarbiyyatul Aulad ko?
To, har yanzu kina nan baki tafi ba?
Wallahi ina nan ban tafi ba, ina jiran Sani ya dawo.
To, ya ce miki zai dawo yanzu ne?
Sosai ma kuwa, mun yi waya da shi. Na kawo mai abinci ne.
Lallai kam sai ki zauna ki ta jiran.
Ina nan fa har ya dawo. Hello yaya. Lafiya lau, ina gidan ina jiran ka fa. Na kama abincin kai yayi sanyi. Sai ka ƙaraso.
Ijan, ashe haka yake miki? Me zai sa ba za ki kira ni na sati ɗaya in miki maganin matsalar nan ba? Har za ki bari a dinga ƙuntata miki irin wannan abu. Kuma bayan kin san kina da ni. Minti nawa ne an yi an wuce gurin? Ijan, wai har ma ƙanwarsa ta zo gidan nan wai ta miki rashin kunya, ina ina. A matsayina ina ina da har hakan zai faru.
In dai ta wannan ne kar ki samu damuwa saboda ni kaɗai ma na ishe su a cikin gidan nan.
Bijan, wallahi kwangilar ta zaki bani a lokaci ƙanƙani zan miki maganin ta daga ita har shi. Shi bai sai me ya gano a baya ba tukuna ya ce zai aure ki, yanzu zai tsaya zai bullo da wani irin hali. Gyara shi ne ba kya yi. Gaskiya ƙoƙarin ki ya min kaɗan, amma da a ce kin dage da hakan bai faru ba. Ai ke da shi ne, ke shi ke da shi, ni ki bani ni ce daidai ita. Minti nawa ne na gama na yi maganin ta. Taɓijan ba zai yiwu ba.